Ta zama babban abokin rayuwar ɗan adam. Sanin kowa ne da wuta muke amfani, muke sarrafawa mu rayu. Walau mai amfani da hasken wutar ko zafinta mu rayu. Mukan yi amfani da wuta wurin dafa abincin, kowa ya sani, da abin sha da shi muke yi. Mukan yi kuma amfani da wuta ta wajen zafinta, ba da harshen wuta ba. Kamar misali wutar NEPA, hatta ababen hawa da muke hawa wani da wuta take amfani. Mu da wuta mun zama rub da taya. To, a ɗaya hannun kuma wuta ta zama babban abokiyar gaba ɗan adam yayin da ta tashi daga wuta ta koma gobara. A nan ne za ka yi wani da za ka yaƙe ta. To, a gurguje, tun da mu a fire service kullum burin ba mu so ma wutar ta kama, ba mu so ma a samu gobara, balle har a kai ga mun je mun kashe ta. Shi yasa muka samar da wani ɓangare wanda muke kiransa Fire Prevention Department. Wani ɓangare ne na rigakafi. Rigakafi na ya haɗa muna faɗakar da jama'a kan yadda za su yi ta'ammali da kayan wuta, su yi lafiya, su batta lafiya, ba tare da an samu wani haɗari na gobara ba. Gurguje, abubuwan da suke haddasa gobara abubuwa biyu ne zuwa uku: ko dai sakaci da ganganci, lalaci da kuma kaddara. Ta yaya sakaci ke haifar da wuta? Kai ne kake amfani da wuta ko kayan wuta, sai ka kunna wuta, ka tashi kai naka ka batta ba tare da ka ba wani kula da ita ba. Kuma kun sani wuta za ta iya sarrafa kanta ne daga inda ka asasa ta har zuwa wuri na gaba. To ka tafi, ta tashi daga nan ta koma nan, ka yi sakaci. Lalaci kuma shine na san wannan abu zai iya haifar da wuta, amma saboda halin ko kula sai ka banzar da shi, ai Allah zai kiyaye. Allah ba mu hankali da nutsuwa, ya ba mu ƙa'idodi, dokoki da za mu mu sarrafa komai. Saboda haka Allah baya son lalaci, ba kuma ya son ganganci. Saboda haka wuta ko ya kai wuta sakaci ko kai mata ganganci, wallahi sai ta nuna ma. A zaka babu wuta kala biyu mai bayani a kanta, wanda ita ce kusan take haddasa gobara a ko'ina a faɗin duniya. Yan uwana maniyata, insha Allah za mu tafi aikin haji. Can za ka samu wutan NEPA da cooking gas, gas na girki, wanda kusan shi ne babban bala'in da muke fuskanta a wannan yanayi. Wutan NEPA, diyan za ka amfani da wutan NEPA ba ta buƙatar bako. Bi ma'ana muna da halayyar ce socket ina guda ɗaya ne, amma bari in sa ɗar yawo in sa, bari in sa firji, bari in sa television, bari in ɗauko dutsen guga in jona a cikin wannan ɗar yawon, ba tare da kasancewa wayar da ɗauko wutar daga source zuwa ɗar yawon nan ƙarfin ta bai kai ta ba duk waɗannan abubuwan wuta ba. Amma ka ɗauko ka sa, mai yiwuwa an kallo kake yi, bacci ya ɗauke ka, in heater ka jona ka tafi. To yayin da wannan abubuwan suka wannan supply ɗin nauyi, daga nan wayar za ta fara zafi, da ta fara zafi za ta narke, da ta fara narkewa wuta za ta haifar. Kaga nan an yi sakaci, Allah ya kiyaye. Sannan wutar NEPA diya da ta zama gobara, to ba a tunkarar ta, bari in je kashe ko da abu kashe wuta, domin in tana halin lafiya ne sai ka taba za ta ja ka. Amma yayin da ta koma gobara, ta fara fitar harshen wuta, akwai abin da ake kira radiation. Wani gurfaɗi ne da ke tare da wannan wurin, kana ba zuƙo ka zai iya ja ka. Duba da cewa kowa ya kwana sanin cewa wutar NEPA ba ta buƙatar danshi. Duk wani abu mai danshi, ba ma ruwa ba, to conductor ne, ma'ana abokin tafiyar wuta ne, kai kanka ɗan adam danshi ne da kai. Sannan waya ita ma conductor ce, to abin kashe wutar shi kansa conductor ne, abokin tafiyar wuta ne. Ka ɗauka kana gaggawa, ka je za ka kashe wuta, kafin ka ƙarasa da kai da abin kashe wutar ta zuƙo. Babban abin da za ka yi yayin da aka samu gobara ta dalilin wutar NEPA, a yi ƙoƙari a kashe wutar NEPA daga inda aka ɗauko wutar zuwa wurin da wutar gobara ta kama. Idan fuse ne a zare, in ko ta ne ko kuma wayar za a datse, a datse wannan wayar, a tabbatar babu electric supply, babu wutar lantarki da taho zuwa nan wajen da wutar ta kama. Daga nan wutar ta zama free, sai ka ɗauki kowane irin abu kashe wuta, sai ka tunkari wannan wutar kashe. Ana fahimta wannan kenan. Na biyu, gas. Allah kawo lokacin da muka raja kan amfani da gas, duba da sauƙinsa da kuma saurin mu'amala, amma ba dukkanmu ne muka san menene halayyarsa ba, menene ɗabi'arsa. Irin wannan shi ke jawo mana matsala. Ita silinda ta gas, wallahi kaga ta fashe ko ta yi bindiga, to ta ɓata ta. Amma inda za ka bi ta a matakan da ya dace, za ka shekara da shekaru kana mu'amala da ita.
Iyaye na mata, na jiyo gare ku. Kun ɗauka shi gas kawai za ka girki da shi ƙanƙanin lokaci, ba babban tukunya ba menene. To, akwai matakan da za ka bi wanda duk ɓangaren rigakafi ne yayin da za ka yi amfani da gas. Na farko, ina jan hankali cewa duk yayin da ka ɗauko silinda ta gas, kada ka ce bari girgiza ta. Wani girgizawa kana ƙara wa gas ɗin ƙarfi ne fiye da na da. Kana sa wuta ka je bum, inda tsayi wuta sai ta kama. Ko zuwa kai ka siyo gas aka ma refilling daga waje, ka zo da shi gida, akalla ana so ka bashi minti 30 ko awa 1, sannan ya kwanta sai ka fara amfani da shi. Abu na gaba, bari cewa bari wannan silinda ta ce ta gas, bari girgiza in ci ina da ragowar gas a ciki, kuskure ne. Idan kana so ka san menene ragowar gas a cikin silindar ka, tunda babu wata mita da za ta nuna ma, kawai ɗauki silindar ka tsoma ta a ruwa. Kana ɗaukewa ka ajiye, ƙasa da sakan 10 za ka ta bushe. Inda ya fi saurin bushewa nan ne ba gas, inda ya rage da raɓa, tamkar ka ɗauko ƙanƙara ka sa a kwanon shan ruwa, a za ku ga raɓa daga waje. To na raɓa da cikin nuna maka gas ɗin ka ga iya adadin sa a cikin silindar ka. Daga nan ya rage naka ka san in zai iya ma girki ya ma, in ba zai iya ba ka je ka refilling. Sannan a guji kala. Ka san baka da gas, ka ce bari in kala, ai ruwan ɗumi zan ɗan ɗumama na ci. To, yayin da ka kunna rishin ka, matuƙar babu gas, shi wannan mesar da ke ɗaukar gas da kai wa burner, ta kuma ta fara ɗauko zafi daga burner tana kawo cikin silinda. Yayin da aka waye gari zafi ya kai murfa za ta bindiga, sai dai ka ji ta yi bindiga. To, wannan duk matakan kariya ne a kiyaye.
Shi sa insha Allah wannan da ko ta zuwa ƙasa mai tsarki, za ga cewa a kowane ɓangare da ga an sa ta, to daidai take da wannan material ɗin da yake wuri, abin da zai ka iya kama da wuta. To an provide ɗin ita wannan fire extinguisher ya zamto cewa ajin abin da yake nan gurin shi za a iya kashewa da shi. So ya da za a amfani da ita, wato ainihin akwai a nan kamar ya misali wace wani ɗan zare ne aka saka wanda ya zamto cewa idan za ka yi amfani da ita sai a tsinke wannan, sai ka tsinke wannan abu, shi wanda ake kira seal. Idan ka cire shi, akwai kuma wani pin. Wannan amfanin pin ɗin shine zai zamto cewa zai hana ko negligence a danna, ya zamto cewa an ta yi amfani ba tare da lokacin da ake buƙatar ta ba. To shine amfanin sa wannan pin ɗin. To lokacin da ake amfani da shi, in ka cire wannan seal ɗin, za ka zare wannan pin ɗin, to zai baka damar ka danna sai powder ta fito ko kuma abin da yake ciki wanda daidai yake da kayan da suke gurin da za su kashe wuta wannan lokacin. Sai ka riƙe ainihin wannan hose ɗin, kar kawai ka sake shi, saboda in kai pressing zai zamto cewa ƙarfin pressure ɗin na powder za ta fito, za ta bi, amma sai ka riƙe ainihin hose ɗin ta ainihin seat of the fire, ainihin gindin inda tushen wutar ya fara. To shi ne da ake amfani da shi. Idan kai ɗaga shi haka sama, to iska zai sa za ta yi rami, sai ta dawo kanka, sai ta rufe ma ido. Kaga sai ka zama victim kenan. Sakamakon ka cinta, sai kuma ka zama a cikin victim wanda yawwa. To wannan abu shine daga base of the fire, direct inda wutar ta faru. Shine ainihin yadda ake amfani da shi. Assalamu alaikum.